والتابعين ومن تبعهم بإحسان. حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalam, minti 23.
Na'am. Muna godiya wa Allah madaukakin sarki a daidai wannan lokaci da ya ba mu dama domin ci gaba da kasancewa tare a wannan masallaci mai albarka domin gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Muna suratu Ali Imran. Ubangiji madaukakin sarki yana koyar da mu ɗabi'u, nagartattun ɗabi'u, yana kuma nuna mana jurewa da yin tawakkali akan Allah subhanahu wata'ala, da kuma tabbatar mana da cewa nasara bai ta'allaka da cewa a filin yaƙi a gwabza musulmai su yi nasara su watse su ne suka kashe ba. A nasara a wajen Ubangiji shahada nasara ne. Yana ci mafi girman nasara ma mutum ya samu ya yi shahada. Daga cikin sahabban Annabi Muhammad an samu irin su Sayyidina Amr ibn al-As, wanda Amr ibn al-As ɗin nan gwamnan manzon Allah ne. Mun karanci hadisin ɗansa Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda ake zuwa ake tambayansa yaya sifofin Annabi Muhammadu, ya ce ajal, lalle kun tambayi wanda ya kamata ya baku labari. Ya karanto ruwayan da ke cikin Attaura wanda manzo Allah yake faɗin cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira, sammaituka almutawakkila lasta bi fazzin wala galizin wala sakhbin fil aswaqi. Ya dinga faɗin sifofin Annabi Muhammadu. Wata ran ɗansa da wasu daga cikin tabi'ai sun je sun samu Sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Da suka samu Amr ibn al-As sai suka ce sun zo ne su same shi sai da wani buƙata nasu. Wannan bukatan shine su ba su samu sun rayu da Annabi Muhammadu ba, ba su ga manzon Allah ba, labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai suke ji. To Amr ibn al-As, kai kuma ka rayu da manzon Allah, ka ga Annabi, ka ji abin da Annabi ya ce. Yanzu mu abin da muke neman alfarma a gare ka shine kai ka ci abinci da manzon Allah, ka je yaƙi da manzon Allah, har Annabi ya amince da kai ya tura ka a matsayin wakilinsa, gwamnansa a wani gari. To abin da muke roƙo yanzu shine so muke yi ka gaya mana sifofin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da Sayyidina Amr ibn al-As ya tashi ba su amsa, abin da ya fara cewa ya ce wa ma kana ahadun ahabbu ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi wala ajalla fi aini minhu. Ni tun da nake a duniya babu wani mutum wanda nake ganin girmansa ko nake son sa fiye da manzon Allah. Walau su'iltu an asifahu ma aqaqtu, da za a tambaye ni in ba da sifofin manzon Allah, ya ce wallahi ba zan iya ba. Li'anni lam akun amla aini minhu ijlalan lahu sallallahu alaihi wasallama. Domin tunda nake ban taba cika ido da Annabi Muhammad ba, in buɗe ido in kalli manzon Allah kuru, Annabi ya kalle ni, ban taba yin irin wannan ba, sai da yanda suke girmama Annabi Muhammad. Wannan yana maka ishara da cewa ɗaya daga cikin manyan sahabbai ne, ga irin yadda ake nema a wajen shi, amma sai da ta kai ga wani abu na alfarma da ban mamaki, lokacin da ya kwanta zai bar duniya yana kuka, suna ce masa ya Amru, ka gode wa Allah, ka rayu da Annabi, ka ci abinci da shi, ka je yaƙi, har ya amintar da kai. Ya ce yaya za a yi? Ya ce lokacin da muka rayu da Annabi ji muke kawai idan mun mutu mun shiga aljanna. Saboda me yasa? A rayuwan akwai manzon Allah. Na so a ce na mutu a zamanin manzon Allah, Annabi ya yi min addu'a ko na samu shahada a tare da wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce amma bayan nan mun zo mun rayu, mun shiga cikin sha'anin duniya, mun samu kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ya ce saka to babban buri na ina ma da a ce na yi shahada a rayuwa na tare da Annabi Muhammad. To ma'ana shahada ba ƙaramin abu ba ne, hatta sahabban da suka rayu da manzon Allah suna burin ina ma da a ce sun yi shahada a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah subhanahu wataala yake mana bayani cewa duk wanda kaga yayi mutuwar shahada, ko an kashe shi ko ya mutu, bai da ikon ya kashe kansa. A'a, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah. Wata rai bata isa ta mutu ba sai da yardan Ubangiji. Kuma a yardan Ubangiji Allah bai yi mutuwa sasakau ba sai idan har lokacinka yayi. Domin abin da zai baka mamaki shine akwai wa'inda misali sukan shirya wa kansu mutuwa, wani zai je sha guba, amma idan ya sha guba in Allah bai rubuta mutuwan ba, ba zai mutu ba, sai hanjin cikin sai tsitsinke ya zauna a asibiti. Wani yana nan zai je ɗaura kansa, yana so ya hangin ɗin kansa ya kashe kanshi, sai ya naɗe ya kai gargara zai mutu, sai Allah ya sakar mai rayuwan ya ƙi mutuwa, ya fara jin shaƙan mutuwa, ya dinga wutsiltsile wutsiltsile da ƙyaƙe kuɓuce. Nan ne zaka gane cewa lallai mutuwa ba wasa ba ne. Wani zai shiga ya haɗari, haɗari mafi munin haɗari, kuma zai gama a haɗarin haka zai mutu, ba zai mutu ba, zai zamo da ransa, amma kuma shi bai mutu ba, shi bai wannan ba, har ma wani ya shekara 20 bai san inda yake ba. Duka alshe mutuwa yana hannun Ubangiji. Kamar yadda je muka buga misali, wani ruwa zai sha ya mutu, wani abinci kawai zai ce mutu, wani allura da mai da niyan samun lafiya ya mutu. Ashe mutuwa ba ta da wai abu ɗaya da za a ce wannan shine dalilin mutuwa. Allah shine yake zare a lokacin da ya so. Domin ba dan Allah ba ne yake zare a lokacin da ya so, da zai zama dole sharaɗi ne kafin mutum ya mutu sai kansa ya fashe. Amma haka za ka ga wani yana bacci cikin nishaɗi, za a zara ransa ma bai san ma an zare ba. Saboda me yasa? Ubangiji madaukin sarki da ma ce wannan zai a gharqa wannan shida ce nashda. Ubangiji ya tsara mutuwa, akwai wanda za su yi mutuwa irin na annashida ce nashda, akwai wanda za su yi mutuwa irin na annazi'ati garka. Yana daga cikin mutuwar da na gani a rayuwana, wanda ni a tsari na da mahaifinmu Maulana Mushaka Ado Musa, ko da bai da lafiya in an je asibiti in ya gani yakan ce ka koma gida, ka je ku yi sallah da yara, ku yi karatu. Saka sai zamto ni ban saba zuwa in zauna tare da shi a lokacin da yake da rashin lafiya ba, sai dai inda rana muna zuwa muka gaishe sai ce ku koma gida. Amma da Allah ya rubuta min na samu wannan alkhairin, lokacin da rashin lafiyarsa na ajali, subhanallah. Lokacin da rashin lafiyarsa na ajali ya zo, da ke Ubangiji ya tsara zan ga irin wannan mutuwan, da muka je da daddare sai ya ce shikenan mu zauna a asibiti. Su sun ba da cewa su suna ganin ma kawai an kawo shi ne ya huta, amma ya warke. Har aka buƙaci cewa to shi dama bai son zaman asibiti, yana son ya koma gida. Sai suka ce a su a condition ɗinsu yanzu babu abin da yake buƙata fiye da hutu. Sun duba rashin lafiya ya warke, bai da wani abu, amma abin da yake buƙata ya yi hutu. Za su saka shi a yanda ba wanda zai zo wannan wajen. Sai aka bar mu uku a wannan wajen, haka muka zauna muna tare da shi. Lokaci tsakan dare muna zaune kawai sai na ja ce wane wane, muka tashi. Sai ce ku tashi ku yi sallah. Lokacin sai na duba na ga yanzu ba ƙarfe 3:30 ne, mun kuma mu zuwa da kwanta ba ma, hala 2:30 muka kwanta. Sai muka nace ai lokacin sallan asubahi bai yi ba. Sai ce idan lokacin asubahi bai yi ba, ba a yin nafila ne? Muka tashi muka yi ta nafilan dole, muka yi ta nafila, muka yi ta nafila. Can muka ce lokaci yayi, wani irin sallah da yayi mai tsayi na asubahi, ni tunda nake ban taɓa ganin irin wannan sallan ba, har kusan ƙarfe 6. Bayan nan ya idar da sallah, ya ce ina suwa ne, ina suwa ne? Duk wanda aka ce kar a gansu, su asibiti sun ce yau ranar hutu ne, saka kar ya ga kowa. Shi kuma da safe ya dinga ce ina suwa ne? Duk an ce kar kowa ya zo. Sai muka ce ai asibiti sun ce kar kowa ya zo, an ce kar a barka kowa ya zo. Ya ce a'a, ya ce ba su za su tsara min rayuwa ba, ni zan tsara wa kaina. A kira min suwa ne. Duk wanda yake so ya gani sai da ya tambaya, kuma yadda aka kira su. Kowa ya zo irin zuwa kamar ƙarfe 10 ɗin nan. Sai ya ce ni ina so a sauke ni akan gado, zan kwanta. To lokacin mutane da yawa sun zazzo, sun ji labarin ya yadda ana ganin shi. Aka zo aka zauna aka yi mai kuri, masu yasin suna yi, masu tabara suna yi.
Masu kafi suna yi, masu wurdai suna yi, masu salatul fati suna yi, masu kowa da abin da yake faɗi. Da kansa ya sauka, ya zauna, ya saka hula, ya sa babbar rigansa, ya kwanta. Wallahi tun a wannan lokacin ashe ya rasu. Wanda suke zaune a wannan wajen sun kai awa 1.5, kowa na wurdi na karatu, amma la ba wanda ya san ya rasu. To sai wasu ka ce a anya, sai da tun da ya kwanta ko canza motsi bai ba. Kawai iya abin da dai da kwanta, ya kalli mutane, ya kalli mutane masu yin addu'o'i, ya ce Allah ya kyauta. Sai bismillah ya kwanta. Wanda da yawa ba mu cika ce a sai ya ce la ilaha illallah kuna ba, sai da abu ne wanda mutum ya saba yana faɗi. Domin ko ciwo ne kama yaro, in dai na la ilaha illallah zaka ji ya faɗi kalmar shahada. To balle wannan cikin hayyacinsa da kansa ya kwanta. Na zo na tsaya, na leƙa, na ce kai, na ce ni ina gafa ya rasu. Wasu ka ce a ka daina faɗin haka. Shikenan aka je aka kira likitoci. Wasu ka suka ce mana bai rasu ba, wasu ka suka ce mana ya rasu. Likitoci suka yi magana biyu. Ƙarshe duka aka zo aka yi tafaki, ai ya ma jima da rasuwa ma. Amma abin da zai baka mamaki, jini yana tsartowa a yanda aka masa allura. Idan mutum Allah ya rubuta mai rasuwa irin na bayin Allah, to zai yi rasuwa ne na nishaɗi. Al-Imam al-Jazuli da ake karanta littafinsa na hadis na salatin annabi ɗin nan, an tono kabarinsa fa bayan shekara kusan shekara 1000. Amma al-Imam al-Jazuli sai aka samu kabarin Imam al-Jazuli, masu tonan sun dan taba wani abu a jikinsa, jini na tsartuwa a jikin shi. Shekara kusan 1000 fa, amma an ciro shi a kabari, jini yana tsartuwa a jikinsa tsirr, saboda yanda jikinsa yake ƙasa bata ci ba, sai da sirrin da yake na salatin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Nawa aka yi haka daga sahabban Annabi Muhammadu? Nawa wanda an tono kabarinsu an same su suna nan a yanda suke. Akwai ayyukan da idan mutum yana nan, Allah subhanahu wataala ba zai bar ƙasa ta taɓa shi ba. Saka yan uwa ku fahimta, mutuwa ba abin tsoro ba ne. An fi tsoron rayuwa akan mutuwa. Abin da ake tsoro a rayuwa shine rashin cikawa da imani. A wani yanayi zan mutu? Wannan shine babban abin ban tsoro. Shin a lokacin da zan mutu zan bar duniya Allah ya yarda da ni, ko zan bar duniya a lokacin ni da Ubangiji baran-baran? Wannan shine babban haɗarin da kowa yake tsoro in dai mai hankali ne. Amma wanda bai da tunani kullun tsoron mutuwa yake yi. Shi kuma Ubangiji yana cewa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu wa man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Duk wanda yake son saduwa da Allah, Allah zai so saduwa da kai ta hanya mai kyau. Wanda kuma yake kin saduwa da Allah, to Ubangiji zai ki saduwa da kai. Mutuwa duk ba tsoro ba ne cikin haɗari, ba a tsoron mutuwa cikin mummunan yanayi, sai dai a matsayinka na ɗan adam kana jin zafin wannan jikin. To shi yasa kake kiyaye mutuwa a wani mawuyacin hali, mutuwa ta hanyar hatsari, mutuwa ta hanyar harbi, mutuwa ta hanyar kaza da kaza. Amma wanda suke neman kusanci da Ubangiji, su a kowane yanayi in dai sun tafi a hanya mai kyau kawai su sun karɓa. Ya dami mu ji labarin rasuwan Imam Sayyidina Hamza? Ya za mu yi mu ji rasuwan irin Sayyidina Imam Hussein? Kusancinka da Allah ba shi zai sa ka mutu kana kan gado ba. Kusancinka ga Ubangiji ba shi zai sa ka mutu kana shan ruwan sanyi ba. A'a, wasu sun fi ka kusanci da Allah amma an zara ransu a yanayi na ban tsoro. Imma a ce yan fashe sun tare su sun buɗe musu wuta, imma a ce sun shiga moto sun yi haɗari, irin su ga su nan manyan bayan Allah. To amma idan Ubangiji ya kyautata maka rasuwa a cikin yanayi na nutsuwa, to ka gode wa Allah in ka samu ka mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi yasa irin wannan rasuwan baya sa zuciyan kawai ka shiga cikin damuwa. Manzo Allah yana hanawa, yakan ce meye ne na damuwanku kuma? Su kan ai suna cikin rahama Ubangiji, ku ne dai yanzu ya rage ku yi aiki. Shi yasa duk wanda ya mutu yayi nasara, yayi dace. Kai da baka mutu ba, kai ne ake tsorace maka me zai faru da kai nan gaba. Mu yi ƙoƙari a ko da yaushe muna tuna za mu mutu. Da safe ka tuna zaka iya mutuwa da safe, sai ka yi aikin alkhairi da safe. Idan rana ta yi, ko kana cikin harkanka ne na gini, ko harka ne na sana'an mai, ko harka na kasuwanci, tashi ka ɗan yi wani alwala, ka yi wani aikin alkhairi, zan iya mutuwa da rana. In har ka saba dare yayi, Ka ce to fa ta iya an na kwanta ba zan tashi ba. Yi wani aikin alkhairi. To abin da yake sa dukkan mu ba ma yi wa kanmu hisabi, ba mu aikin alkhairi, shine ba ma kawo mutuwa a gaban mu. Kuma da yawa kawai mun sa wa ranmu tsoron mutuwa. To da ka sa wa kanka tsoron mutuwa, me ya kamata ka yi? Sai ka shirya mata. To amma ka sa wa kanka tsoron mutuwa, kuma kullum kana neman zille mata bayan ta fi ka wayo, ta fi ka gudu. Kai ne kake ganin ta, ita take ganin ka, kai baka ganin ta. Ku kuke ganin mu iyayen mu mutuwa, mu ba mu ganin ku. Ashe tunda mutuwa ita ne take sane da kai, ta san yanda za ta lamɓo ka, to kai ƙoƙari ka shirya mutuwa tun kafin lokacin ka yi. Wannan yana da kyau ya zama mana nasiha, ya zama mana kuma aya da za mu riƙa a wannan wata na Ramadana, ya zama wajen ayyuka kyawawa, kowa ya tashi yayi iya abin da ya kamata yayi na gwargwadon abin da zaka iya, taimakon al'umma ne, shigar da farin ciki a cikin zuciyar muminai ne, duka mutum yayi ƙoƙarin yayi wannan abubuwan. Allah ya sa ya zama wannan nasiha ne gare mu gabaki ɗaya. Albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Naga jikin ku kowa ya dan mutu. Allahu akbar. Ayi kabbara mana ciki ya dan dawo. Amma naga jiki ya mutu, kar kuma mu ci gaba karatun jiki na mutu. Yaware, ba yanzu za a mutu ba insha Allah. Allah ja kwanaki. Amin. Allah ja kwanaki. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaware. To bismillah kada ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah.
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير. فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Allahu akbar. Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana cewa wanda suke ganin cewa za su yaɗa farfagandan an kashe manzon Allah a matsayin suna ganin haka na kasu ne ga annabi, Allah ce ba haka ba ne. In ya so zai saka rayuwar manzon Allah a hannun wasu su ɗauki ran ma'aiki ya zama su ne sababi. Idan ya so kuma yanda ya tsara nan annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da zai isa ya faru da shi, wallahu ya asmuka minan nasi. Shine wanda Allah ya mai garkuwa gabansa da bayansa, wanda shine fa yaƙi aka fito. Amma dan kasancewa Ubangiji ba shi da wani abin da yake karewa kamar annabi Muhammadu, babu wannan abin. Ko al'arshi da girmanta, zaka ji ana maganan hamalatul arshi ba wace mutum bakwai, mutum huɗu, ai mala'iku bakwai huɗu. Amma da aka tunkaro manzon Allah da yaƙi, sai ga Allah yana ce runduna nake so na gani na mala'iku, ku je ku yi wato ku yi atisaye dan ba da kariya wa annabi Muhammadu. A ce hannun damansa kawai ina son in ga mala'ika 2,000 a cikin hadda Jibrilu. Ina son gabansa in ga mala'ika 2,000 a cikin hadda Mika'ilu. Ina so in ga ta gefen damansa in ga mala'ika 1,000 a cikin hadda Israfilu. Sannan kai ka san na baya Azra'ilu ne ai. Sai da zunzurutun kawai a bawa annabi kariya. Amma Allah subhanahu wataala ya ce duk da haka zan iya ganin dama na a matsayinsa na Ubangiji mai iko, kamar yadda wasu annabawan ya sa wasu ne suka kashe su, ya ce to za a iya haka. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Yanzu idan kawai aka ce manzo Allah ya rasu sai ku ce shikenan wannan shine yake nuna risalarsa ba daidai ba ne. Ai a mutum ya zo muku sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah yake cewa wa ka ayyin min nabiyyin, da yawa daga cikin annabawa qutila aka kashe shi. Da yawa a cikin annabawa an kashe shi, ma'ahuri biyuna kasir, a tare da shi akwai manyan jama'a wanda wa'innan jama'an tarin mutane ne sun fito tare da annabin, amma kuma aka kashe wannan annabi. Jama'an ba su masa amfani ba. Amma fa ma wahanu lima asabahu, duk da haka dai wa'innan jama'an da suke tare da shi din sai sun yi imani, ba su samu rauni akan abin da ya sami annabinsu ba. Annabinsu an kashe shi suna tare da shi, to haka bai sa sun yi rauni ba. Idan muka duba Annabi Musa alaihi salatu wasalam, mun san labarin cewa rasuwan annabi Harun. Annabi Haruna ya rasu a lokacin da ake cikin ɗimuwa ɗin nan da Banu Isra'ila suka shiga na shekara 40. Amma duk da haka mutanen ba su rabu da Allah ba. Da mu ji labarin annabawa daban-daban. Allah ya ce fa ma wahanu lima asabahum fi, ba su samu wato rauni akan abin da ya samu wannan annabin sun ba fi sabilillahi, a tafarkin Ubangiji madaukin sarki. Wa ma da'ufu, kuma ba su yi rauni ba idan an buga kugen yaƙin jihadi sukan fita su je su yi jihadi. Allah yake cewa mastakanu, sannan ba su kankar da kai suka koma biyayya wa abokan gaban su ba sai da tsoron su mutu.
Wanda duk abin da yake fuskantar mu a wannan zamanin shine da yawa kaji ƙasashen Larabawan nan suna bibiyan Amerika, wallahi ba san Amerika suke ba. Ba yanda suka iya ne. Tsoron mutuwa ne, in Allah ya sa ma tsoron mutuwa yanzu zaka halaka. To tsoron mutuwa da Allah ya jarabce su da shi, sai suka zamto suna iya musu biyayya tsoron wai kar su kashe su. To amma daga lokacin da tsoron mutuwa ya fita a ranka, yanzu irin ƙasan Iran abin da yasa suke ta wannan jarumtan ake gani. Iran in an kwatanta da ƙarfin Amerika ba ta kai kaso 1% ba. 1%. Domin ana maka magana Amerika suna da nukiliya sama da guda 2,000. Nukiliya kawai, makami mai linzami. Wanda tun tarihin duniya zuwa yau, so ɗaya aka taɓa harba nukiliya, so ɗaya. So ɗaya tak aka harba nukiliya. Amma da suka zamto jarumai, sun sa wa ransu zuciyan sahabbai, shine ƙarya ne, haihata minna zilla. Ba yanda za a yi kawai ku ba mu tsoro kuma ku ce mu kashe kanmu, ƙarya kuke yi. Sai suka ce ba su yadda ba, sai su yi kukan kura. To shi kuma barin gawa ko zaki ne yana tsoron kukan kura. Balle kuma su dama Amerika wasu irin mutane ne matsorata. Duk wani wanda ka san ba imani da Allah ba yana tsoron ya mutu. Ko waye shi. Ya ce abin da yasa in Yahudawa suka yi wa manzo Allah kurari, abu ɗaya Allah ke cewa, ya ce, a to in haka ne, to fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin mana. In da gaske kuke to ku mutu mana, ku yi burin a mutu. Sai da ya san haɗuwansa da Allah ba kyau, kuma ya san bai da wani rabo sai duniya. Duk rikicin da ake nan akan fa Iran ta mallaki nukiliya ɗaya ne. To su Amerika sa da nukiliya sama da guda 2,000. Ar-ru'usun nawawiyya suna da shi sama da guda 2,000. Kaga kun da auna ƙarfin, kaga ai shattana ma baina sara wa surayya ne. Amma saboda ƙarfin imani da jarumta suka ce ƙarya ne, za mu tsaya daidai mu mutu. Falmanaya wala danaya wa khairun min rukubil khana rukubil jinaza. Da dai mu mutu gwamma mu tsaya. Sahabban Annabi sun tafi fita yaƙi, ƙarshe ɗaura kansu suka dinga yi. Suka ce ba wanda zai gudu a cikin mu, sai dai ya mutu a ɗaure. Kowa ya tsaya. To haka za ku ji abin da ya faru a yaƙin Uhud. Da rikici yayi gumurzu yayi gumurzu, yaya sahabban Annabi suka yi suka kori wa'annan dakaru mutum 3,000 ɗin? A matsayin su ba su ci mutum 650 ba. Bayan an kashe mutum 70 a cikinsu sun dawo mutum 500 da wani abu. Bayan an raunata sama da mutum 70 da wani abu sun dawo ba su fi mutum 400 ba, amma a haka suka ko umar da mutum 3,000 ɗin nan. Jarumta da cire tsoron mutuwa. Matukan al'umma a zuciyarta ta sa tsoron mutuwa kuma ta sa kwaɗayin rayuwa, to wannan al'umman ba za ta taɓa yin nasara ba, ba za ta taɓa yin jarumta ba, ba za ta taɓa zama komai ba. Yana ci abin da yake illata mu, sai ka ga mutane sun kai mutum 100, mutum ɗaya in ya zo da adda duka sai ya watsa su suna gudu, wayo Allah, wayo Allah, kowa na gudu da adda. Sai ya bi na baya ya sare shi, ya bi na wannan, kafin ku ankara ya kashe mutum 10. Amma daga lokacin da al'umma suka cire tsoron mutuwa, suka sa gaskiya, shi kuma tsoron mutuwa ba zai taɓa fita a ranka ba sai ka saka gaskiya. Ƙwaya baya sa ka daina tsoron mutuwa. Ƙwaya, dan kar ka ce to shikenan bari in sha ƙwaya kawai, ka sha banza. Ana gaura ma mari hankalinka zai dawo. Wawan mari aka gaura maka zaka dawo cikin hayyacinka. Saka babban abin da ya rage maka shine tsayuwa akan gaskiya, shi ke sa mutum ya cire tsoron mutuwa. Sahabin Annabi Muhammadu, an ce an fita a gari ana gudu, ana tsoro, kowa na gudu. Sai ga sahabin manzo Allah shigo garin. Me ya faru? Aka ce ai wani zaki ne tunkaro nan. Kawai sai yanda zakin ya tunkaro. Ana a gudu ka gudu, ya ce ina. Aka ce da zakin ya gan shi kawai zakin ya risina juya a gude. Suka ce a to wani addu'a Annabi ya ba ku kuke yi, mu ma a ba mu. Ya ce ba abu ɗaya ne, shine idan kana tsoron Allah, man khafa Allah, duk wanda ya tsoron Allah, ya khafa minhu kullu shay'in. In ka ji tsoron Allah to komai shi ma tsoron ka zai ji. Amma idan ka ƙi jin tsoron Allah, Allah sai ya sa kana tsoron komai. Komai ka fara tsoron shi. Ya aka yi rayuwar Sayyidina Umar? Sayyidina Umar na khalifan musulunci, amirul mu'minin, amma Sayyidina Umar zai kwanta a ƙasa. Yahudawa za su zo suna neman Sayyidina Umar. Ina khalifan musulunci? A ji a nuna musu wani a kwance akan yashi. Sai wannan ba khalifan musulunci ba ne. Wannan wanda wani talaka ne yake kwance akan yashi. Ce wallahi shine khalifan musulmai kenan. A lokacin kuma zai yi umarnin a raba abin da ya shafi raƙuma 20,000, yana kwance akan yashi.
Suka ce wai me yasa haka? Sai su meye ne za su da duniya, su da suka ga manzon Allah? Annabi yana mali wali duniya, me zan yi da duniya? Yaya za ku yi kwaɗa da duniya? Sai na Umar ya taɓa shigowa gidan manzon Allah ya yi sallama, yana zuwa kawai sai ya samu manzon Allah a kwance. Annabi ya tashi, sai ga jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka san jikin annabi yanda ka san kwalba haka yake. Idan ka ɗiga ruwa akan ma'aiki sai ya sauka har duniyansa, sai jikin shi bai bukatan shan ruwa. Saka jikin ma'aiki yayi kalan tabarman a jikinsa zane-zane. Sai na Umar ya fashi da kuka, ya ce ya Rasulullahi, kai ne wanda sammai bakwai ƙasai bakwai duk ƙarƙashin mulkinka ne. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sahale maka komai, ya hore maka. Kai ne kaza, kai ne kaza. Ya gama faɗin duk abin da zai faɗa. Ya ce ya Rasulullahi, idan kai umarni, idan kana buƙata, duk sarakunan duniya ba sarkin da ya kai ka, ya sai kai ka jin daɗi. Idan da fatan mutane kake so mu yi maka shimfiɗi, za mu maka. Inda fatan mutane kake so. Balle ya Rasulullahi, a ce abin kwanciya kawai mai kyau, manzo Allah bai gabanka. Manzo Allah ya yi dariya ya ce ya Umar, mali walid duniya. Umar, ni me zan yi da duniya? Ni me zan yi da duniya? Ai duniya kamar ka zo ne kawai ka shiga ka wuce. Yanzu wanda ya zo zai ɗan tsaya a bakin masallaci ya karɓa saƙo ya wuce, kawai sai ya fara ce da Allah a kira kafinta zai mai kujeran zama. Ka san bai da hankali. To haka muke da yau, mu ba mu da hankali. Shi yasa manzo Allah bai shirya wa duniya kawai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya taɓa shiga gida, yayi nan yayi nan, bai yi bacci ba, yana ta tunani. Sai kusan asuba annabi ya ce yauwa, na tuna ashe wata kwandala ne na bari ban yi sadaka da ita ba. Manzo Allah ya fito ya bayar ma wasu sahabbai, tukun ya koma ɗaki ya bacci. Ba zai kwanta da kwandala a jikinsa. Bai shirya wa duniya ba. Mu kuma duk da kaga mun gagar bacci, to ka tantuba. Akwai su kuwa? Aka ce babu, ya ce to babu kwanciyar hankali. Saka mu yi ƙoƙari muna koyi da annabi. Ba a ce mutum ya zauna babu kwata-kwatar ba, kai ba annabi ba ne. Dan wani lokacin ka zauna babu din, ya Allah baka babu. Kuma ka zo kana neman da za a yi a samu, kuma ka ga abin yaki. Tun kana zaman karatu, kana karatu, ka ce kai yau fa karatun nan ai haƙuri da shi, a je a nemo. To kai tunda ba annabi ba ne, amma kana saitawa, kana tsarawa. In ka dan samu ka raba ko da gida uku ne, kaso ɗaya ka raba. Kaso ɗaya ka raba. Akwai wani bawan Allah da muke tare da shi. Da yawa wani lokaci idan Allah ya sa haka kawai misali mu dan samu ko da 50,000 ne misali, ko 20,000 kai misali, 15,000. Sai mu ce to ya za a yi? Muna son mu samu da yawa, sai mu ce to shikenan, yanzu mu ware 5,000 mu raba. Sai mu ware 5,000 sai mu raba a wannan lokacin. Kafin kobo da bismillah sai ka ga mun sake samun wanda ya ninka ne, mu ce wannan namu ne. Haka Allah yake yi. Amma imani shi ke kawo irin wannan abubuwan. Allah ya taimake mu. To shine Allah yake cewa sun yi haka, fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu mastakanu. Ba su je sun ronka fa kai sun ce ai shikenan mu muna tsoron ƙasashen Turai, saka shikenan sai yanda kai da mu ba. A Allah yake cewa wallahu yuhibbu sabir. Allah yana son masu haƙuri da suka hakura ko da yayi ne. Shine yanzu kamar yadda muke faɗi akan ƙasar Iran ɗin nan, sun hakura, sun gamsu da cewa in ma talauci ne Amerika suke, to mun yadda mu zauna cikin talauci. Allah ya taimake mu. Na'am.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah. Ubangiji ya ce, idan kaga sun yi haƙuri su aikin sahabbai a lokacin da aka zo a filin yaƙi, lokacin da ake ce an kashe manzon Allah, wasu suka dinga juyawa, lokacin da suka zo da a haɗu za a yi karo, suka ga arnan su sun kai mutum 3,000 da wani abu. Raƙumai kawai raƙuma 700, su kuma ga baki ɗayansu su mutum 600 ne. A ce maka mayaƙa da suke kan raƙuma mutum 700, maharan doki kuma ƙwararru mutum 100 da wani abu, ku kuma ga baki ɗayanku ba ku da yawa, gaba ɗaya adadin ku ba ku mutum 600 ba. To shine Allah ya ce me suka faɗa a wannan lokacin? Wa ma kana qaulahum, ba abin da suke faɗi a lokacin da za su yi yaƙi da annabin su, Da al'umman da suka gabata baya, wanda Allah ya bada labari an kashe annabin sun amma ba su juya baya ba, su ma abin da suke faɗi suna cewa rabbana ighfir lana, ya Ubangiji ka gafarta mana, ka gafarta mana dhunubana, dhunubanmu, wa israfana fi amrina, da abin da muka yi sakaci, muka ƙetare iyaka, muka aikata wanda Ubangiji ba kai ka umarce mu ba. Domin sun san cewa babban abin da yake sa maƙiye nasara akan ka shine saban Ubangiji. Amma idan baka saba ma Allah, to Allah yana tare da kai cikin taimako a kowane yanayi. Wa thabbit aqdamana, ya Ubangiji ka tabbatar da digadiganmu. Wansurna alal qaumil kafirin, ya Ubangiji ka taimake mu akan mutane kafirai. Allah ka taimake mu. Na'am.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Allah. Ubangiji ya ce da suka nuna jarumta suka haƙura, fa'atahumullahu, sai Allah ya ba su sawabar duniya, lada na nan duniya, shine Allah ba su taimako, suka yi nasara a yaƙi, kuma ya ba su ganima. Wa husna sawabi lakirati, Allah ya ba su kyakkyawan sakayya da yake a lahira, shine saduwa da Ubangiji da ba su aljanna da kuma ba su mazauni mai kyau. Duk abubuwan ni'ima Allah ya tattara musu ranar kiyama. Allah ya ce me yasa na yi haka? Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son mutane masu kyautatawa. Muhsinai su ne wanda suke bautawa Allah don Allah, suke bautan Ubangiji don zatin Ubangiji. To wanda ya fita filin daga don Allah, ba don a ziga shi a ce kai jarumi bane, baka tsoro, kai mayaki ne, to wannan shine Allah yake magana akan su. Allah ya taimake mu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Allah. Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kun ji irin halayen muminai na al'umman da suka gabata, har annabin su Allah ya sa an jarabce su an kashe annabin, amma ba su tarwatse ba. Sun tsaya da sabati da juriya, sun tsaya sun yi dukkanin abin da ya kamata, ba dan komai ba sai domin nuna cewa su fa wa Allah suke wannan addini, kuma duk juyin juya hali sun gamsu su koma akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. To Allah sai yake gayyatar mu, ya ku wanda kuka imani, in tudi'ul ladina kafaru, wallahi idan kuka biye mu wanda suka kafirce, yardukum, za su mai da ku ala aqabikum, akan dunduniyanku. Da kuna arna, yanzu ma sa su mai da ku arna. Allah ce fatan qalibu khasirin, take za ku koma ku juya tababbu. Wanda in ban manta ba, lokacin da aka dinga yada an kashe manzon Allah, Abu Sufyan da wasu manyan arna suka ce to yanzu bari mu yi dabara, wa'innan sahabban suna taurin kai, kun ga an ce an kashe annabi, he kashe mutane suke, wasu ma sun manta kashe kansu suke, to mu musu dabara, mu ce mun yafe musu. Abu Sufyan sai zo suka yi kira, ya ku taron sahabbai, tunda an kashe manzon Allah, muna muku alfarma guda ɗaya, ku saka makamai ku miƙa kanku. ‘Yan Madina ku tafi abinku Madina, babu ruwanmu da ku. ‘Yan uwanmu ‘yan Makka ku biyo mu, za mu mai da ku har gidajenku, mun muku alƙawari da mu mai da ku gida lafiya ƙalau, ba abin da zai same ku. Dama damuwar mu manzo Allah ne, to kuma yanzu tunda bai nan shikenan. Ka ji makirci ko? To shi Allah ke cewa in tudi'ul ladina kafaru, idan kun bi wa'inda suke kafirai, yardukum ala aqabikum, za su mai da ku cikin kafirci ne, ko fatan qalbu khasirin, kuma ta iya in kun jiya kuka koma kafircin, ko kun yadda kun bar manzon Allah kun tarwatse, sai kun je kuma su kakkashe kuɗin. A ana haka ai, ba haka suke yi ba? A ce a da Allah ku mika makamanku. Me ya faru da Saddam Hussein? Ji labarin Gaddafi, me ya faru da shi? Me ya faru? Abin da ya faru kwanan nan, yar Saddam Hussein, ran da aka fara rikicin cewa za a kai hari a Iran, sai can kuma aka zo aka ce an yi mufawada. Mufawada shine an zo zaman sulhu. Iran da ta zo da sharuɗarta, Amerika zo da sharuɗarta. Yar Saddam Hussein ta fito ta ce ina kira gare ku ya ku Iraniyawa, za ku yi kuskuren da ba ku taɓa yi a tarihin duniya ba. Wa'innan maƙiyanku ba za su taɓa zama wa masoyanku ba.
Domin duk wanda ya ƙi ka da safe, da yamma ya zo ya ce yana son ka, to ka jira da dare kowa ya san makwancinsa. Domin ta iya ya ga duhu ne sai ce to bari in bi ka in ma lumbu-lumbu tsakan dare. Amma duk wanda tun da safe ce yana son ka, rana ɗaya kaga ya fara gaba da kai, ka mai uzuri. Ta iya yiwuwa ka cutar da shi, ta iya yiwuwa bai fahimce ka ba ne ba. Yana daga cikin kuskuren da muke yi, mutumin da kuka tashi tun yaranta yana son ka, kana son shi fi sabilillahi liwajhillahi, kuma Allah ya sa kuka girma bai canza maka ba, dan kankanin wani abu kawai sai zo shiga tsakaninku, kawai kai kuma kai watsar da shi, baka ba shi uzuri ba. Idan har baka yi wa mutane uzuri a rayuwanka, ba za ka taɓa samun aboki ba, kuma ko ka samu aboki ba za ka taɓa samun amini ba. Shi idan ka ga mutum yana tare da wanda ya yarda da shi, to ya masa uzuri ne. Kai kanka kakan yi wa kanka uzuri. Kai kanka wani abin da aka ka rasa dalilin rauninka ne, rauninka ne, to sai ka tsani kanka. To idan ka samu amini wanda ya yarda da kai, ka yarda da shi, kuna jijituwa tsakaninka da shi, to kai iya ƙoƙari kada ka bari wani abu ya shiga tsakaninku. Ko da a ce ya zo da wani abin da ba daidai ba, to ka nuna masa kayi kaza ba daidai ba. Idan ya amsa kuma sai ka masa uzuri. Amma kai shikenan, yau ka haɗu da wani ka rabu da shi, gobe wani ka rabu da shi, jibi wani ka rabu da shi, wani kafin ka rabu da shi ya baka guba ka sha ka mutu. Shi yasa mutum ka yi iya ƙoƙari tun daga zaman aure, uzuri zaka na yi, ka yi ma wannan uzuri, ka yi ma wancan uzuri. In ba haka ba ka dinga rabuwa da su kenan. Dan wannan ma in ta zo za ta yi kuskure, tana yi kafin ta gyara ka ce na rabu da ki. Shi yasa ake son mutum ya zamto mai uzuri. Duk wanda ya ce yana son ka, to dan Allah ka masa uzuri, kai ma wanda ya so ka uzuri. Amma a lokacin da baka yi ma mutane uzuri, kai ma Allah ba zai ma uzuri ba, kuma kai ma jama'a ba za su maka uzuri ba. Manzo Allah yana cewa wa inna qattan nasa naqaduka. Daga lokacin da kowa zaka ce ai wane mai laifi kaza ne, kai ma duka da suna cewa ai kai ma ka da laifi kaza, ka da laifi kaza. Amma idan Allah ya sa kana yi wa mutane uzuri, kana cewa ta yi kaza ne, eh yayi kuskure amma ya gyara, to sai kaga kuma Allah ya baka mutanen da idan suka yi kuskuren kuma suka gyara ba za su sake maimaita maka ba. Muna fatan mu yi uzuri wa junanmu. Allah ya taimake mu. To shine Allah yake faɗin cewa da za ku yadda da su ɗin ma, to fatan kalibu khasirin, dawo kuma cikin tabewa. Shi yasa ƴar Saddam Husaini tana ganin ƴan Iran sun yadda za a yi mufawada da Amerika, ta ce to wallahi Iraniyawa, ina muku nasiha na masoyi, nasiha na wanda ya jarraba ya ga fitina. Ta ce babanmu Saddam Husaini kusan mu ƴaƴansa mu muka kashe shi. Lokacin da ya fara faɗa da Amerika, yana da muggan makamai masu guba, wanda idan ya harba wannan makamin ko yaya ne ya muku haɗari. To amma a lokacin ya riƙe jarumtansa, ya nuna bai yadda ba. Sai aka yi zama da 'ya'yansa, aka nuna musu za a iya kashe shi, aka ba su tsoro, aka nuna musu kun gani, wane makusancinsa ma namu ne, wane ma wane ne, ga sa hannun wane, ga sa hannun wane, sannan ga yanda muke bibiyan shi a tauraron ɗan adam, a sakan ɗaya za mu iya sa a harbe shi, za mu sa a yi bombing ɗinsa, za mu yi kaza da kaza da kaza. Amma abu ɗaya ne, ai dama masoyinmu ne, dama kaza ne, dama kaza ne. Abin da muke so ku gamsar da shi ya fahimta, mu ba burin mu yakansa ba ne, kaza da kaza da kaza ne. Idan har yayi kaza shikenan mu mun rabu da shi. Sai da Musa da duk yanda za a biya ki, yayansa suka sa shi a gaba, mu ba ma so, mu kaza, mu kaza. Ta ce shikenan. Saddam Hussein ya je yadda ya saurari wasu, aka yi zama, aka sasanta da su Amerika, aka yi zama. Daga cikin sharuɗan da suka saka masa shine ya lalata makamansa. Su ba su son ana kashe mutane, suna son zaman lafiya. Wai mutum ne fa yana da nukiliya guda 2000 da wani abu, wai kai kuma ya ce wai kai karka kashe mutane, kai baka da ko ɗaya. Ya yadda aka ce a zo a yi bincike, suka zo suka lalata mai makamai, suna lalata suka zo mai samami a dare ɗaya, suka kama shi suka kashe shi ranar sallah. Kuma har lokacin zuciyansa nan ba ta yi rauni ba, a gabansu ga da ga zai faɗi maganganun da ya ga dama, ya san za su kashe shi. Aka zo a kashe shi, ku banni na yi sallah, ya yi nafila raka biyu, yana gama suka kama shi don su ɓata wa musulmai rai. Ran sallah aka gintile shi, aka saka kuma live kowa ya gani. Haka suka yi wa Gaddafi, amma ka shigo shigo babu zurfi. To wannan al'adan arna ne tun asali. Shi yasa Allah ke cewa in tudi'u, idan kun bi wa'innan mutanen kafirai, Allah ke cewa yardukum, da su mai da ku ala aqabikum, kan kafircin.
Fatan qalbu khasirin, kuma za ku koma kuna cikin taɓewa. Su ba su muku abin da kuka yi alkawari ba, kuma ku tsaya a wajen Allah ma kuka yi mutuwan shahada ba. To shi yasa mutum kada ya yadda. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ai haka ya faru a yaƙin Tafawa Balewa lokacin 1992. Ana sallah suka zo suka rufe mutane, suka kashe mutane a masallaci sama da mutum 90. Aka turo hukuma, musulmai wasu sun fito da makamai sun koma gida. Aka ce a ai ku musulmai yan zaman lafiya ne. Har gora da aka ƙwace, aka tara musulmai a gidan sarki, aka ƙwace komai da komai, aka tara su hi'in. Sai hukuma kuma suka ce to shikenan, za an zauna lafiya, a watsi. Ka duba fa irin wannan abin. Tun da aka yi haka suka shigo su kuma suka toshe ƙofofin, kisa kawai suke, kisa kawai suke. Sun kashe wanda za su kashe, sun yi abin da suka ga dama. In ka bibiyi irin wayannan tactics ɗin yaƙi, duka haka ake musulmi. Shi musulmi mutum ne wanda da ka ce mai zaman lafiya, dama addininsa ya nuna mai tausayi, jin kai, a zauna lafiya, sunan ma addininsa zaman lafiya. To ai ka kira shi zuwa ga addininsa ne. Saka gaskiya ya kamata mutum yana bin scenario na rayuwa, na tarihi, ya ci abubuwan da za a yi irin wa'in abubuwan, mutum ya san yadda zai yi. Ba yanda za a yi, misali an zo an ce ai zaman sulhu da 'yan ta'adda, su an ban musu makami, ko kuma 'yan gari an ce hukuma ta ce koya mai da nashi, to ya za a yi kenan? Saka mutane su fahimci cewa zamanin yanzu zamani ne na tunani. Yanzu da Iran ɗin da sun yaddan ma, ai fa an je ana zaman musalahan ne fa, ana zaman mufawadan ne, suka turo jirgi 550 na mayaka, suka zo suka yi bombing ɗin waje sama da 2,200. Ana fa wannan ne fa suka zo aka kashe shi a Shahid Ali Al-Khamenei, aka kashe wani, aka kashe wani, sun kashe manyan target, duk wanda suke so sun kashe su. Sai me yasa? Ba su da amana. Musulmi ne kawai yake da amana. Musulmi ne yake da amana. In ya ce maka na barka, na barka. Amma da yawa in ka ji wani ya ce na barka, wallahi ya kafi ƙarfin shi, yana so sai ka juya baya ya datse ka. Allah ya tsare mu. To shi Allah ya ce kar ku yadda in tudi walladina kafaru, da kun biyo innan mutanen kafiran, ga abin da za su muku. Na'am.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Allah. Ubangiji madaukin sarki yake cewa balillahu maulakum, kar ku yadda ku je ga mufawada gare su ko ku miƙa wuya zuwa ga irin halayensu nan. A'a, ku dakata. Balillahu maulakum, Ubangiji madaukin sarki shine majibincin al'amarin ku. Wa huwa khairun nasirin, kuma shine wanda ya fi cancanta ku bi shi, domin shine mafi alkhairin masu taimako. Idan kuka tsaya akan Ubangiji, Allah zai taimake ku, komin raunin Allah zai taimake ku. Ya Rasulullahi, wayannan kafirai sun yi barna a yaƙin Uhud, har ya kai ga suna yada an kashe manzon Allah. Ce Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, za mu jefa musu tsoro yanzu yanzu nan a zuciyan kafirai, bima ashraku, saboda abin da suka yi na tarayya wa Ubangiji, billahi, ga Allah madaukakin sarki, malami nazil, abin da Ubangiji bai saukar da sultanan wani hujja bihi akan sa ba. Babu abin da Allah ya saukar musu na hujja na cewa ai tarayyan Allah da wani. Amma gashi sun zo sun yaƙi manzon Allah sallama, har ya kai ga suna ƙarya, suna cewa an kashe manzon Allah. Allah ya ce to za mu jefa musu tsoro yanzu yanzu a cikin zukatansu. Wa ma'awahumun naru, kuma su ko sun rayu ko sun mutu, makoman su wutan jahannama. Wa bi'sa maswa zalimin. Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makwancin azzalimai wutan jahannama, bi'sa hiya, tayi muni. Azzalimi zai fada wutan jahannama, shine mushriki. Kuma wutan jahannaman nan ta yi muni a ce ita ce makomanka. Wutan jahannama ta wuce tashin hankali, bala'i ne iya bala'i. Duk abin da za a faɗa, wallahi mutum ya fi ƙarfin wannan abin. Wutan jahannama wanda take cin babu, take laƙume akwai, ai wutan jahannama bala'i ne.
Allah ka nesanta mu da wutan jahannama.
Ya Allah.
Manzo Allah da kansa yana neman tsari, yana ce ya Allah ka nesanta ni daga wutan jahannama. Idan mutum na da hankali to kullun zai na addu'an Allah ya nesanta shi daga wutan jahannama. Wa qina azaban nar, wa qina azaban nar. Allah ka tsare ta mu daga wutan jahannama, domin wutan jahannama abun tsoro ne. Na'am.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa na yi alkawari sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, zan jefa tsoro a cikin zukatan wanda suka yi kafirce, tunda sun zo da zalunci, sun zo da dagawa. Allah ya ce wala qasadakumullahu wa'adahu. Wannan alkawarin da na yi, ai Allah ya ce na cika muku wannan alkawarin. Na ba wa musulmi nasara a yaƙin Uhud din ma musulmai ko kai nasara. To wani hanya ne aka yi nasara? Allah ya ce istahussunahum bi iznihi, domin kun dinga kashe su ba da ƙarfin ku ba, da izinin Ubangiji ne. Dukan da za a yi wa mutum ya kwanta ya yi rashin lafiya, sai ku taɓa shi sai ya mutu. Kamar yadda aka ba da labari, wani daga cikin marasa kunya wanda ya dinga tara dokinsa, ya dinga bata abincin da ake ba wa mai Goje ya turnike, kawai sai ya nufo annabi shi kaɗai. Manzo Allah yana da dakarun da suka tsaya a gabansa sun ba da ransu. Annabi ya ce musu kuma tsawon nan nawa ne. Annabi ko masalla babu a hannun manzo Allah. Masalla, ka san masalla dai, abin da ake yin alƙalami. Ko karan gamba babu, masalla ya fi karan gamba rashin ƙarfi. Shi kuma gashi ƙaton mahayi akan binkilin doki. Dan a hawan doki in an ce maka binkili, mahaya a nan sun san shi. Doki ne wanda yake mai ƙarfin gaske. An ciyar da shi abinci na rashin mutunci, an horar da dokin ya iya yaƙi, wanda in ya zo shi da kansa ma in ya dangare ka da ƙafa a ƙirji shi kenan. Amma ya tinkaro annabi Muhammadu shugaban halitta. Manzon Allah kuma ga sahabban da suke da mashi sun shirya suna so su soke shi. Annabi ya ce ku bar shi, wannan nawa ne, ku bar shi. Shi kuma kawai yana tahowa ya ga an matsa kawai sai annabi. A tsammaninsa tsoro suka ji, a tsammaninsa ya samu abin da yake nema. Sai da ya taho, manzo Allah sai ya karɓa ɗan wata kara a hannun wani, tankan dabino ne. Annabi ya ce ba ni na gani. Ashe an karɓa asalin igwani, domin aiki za a yi da yatsun Azra'ilu. Yana isowa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya taba shi da doki. Taba shi kawai annabi yayi da wannan karan. Bal annabi ya taba shi. Wallahi ya dinga ihu, ya dinga ihu, yana cewa ya ku mutanen Qurayshawa, ba ku ganin musiban da nake ciki? Su kuma suna ganin shi cewa yana ta kurarin zai kashe ma'aiki, ga takwabi mai dafi, ga doki binkili, ga waye ga waye. Suna cewa kai dai kaza. Ya ce wallahi dukan nan da ma'aiki ya yi mini, ya ce tun a wajen annabi ya kashe ni. Ya ce da za a raba wannan dukan zafinta ma dukkanin taron nan da muka zo yaƙi mutum 3,000 ne, ya ce wallahi duk mutuwa za mu. Ana ta ganin kamar maganan wasa ne, ashe ya jima da mutuwa. Duk wannan labarin gawa ne yake magana, tuntuni an cire ransa. Shi kaɗai ne ake rawaito cewa wanda manzon Allah ya kashe shi. Shi ɗin ba kaga ba annabi ne kashe shi. Shi yasa Allah ya ce istahuthunahum bi iznihi. Ba kisan kuke yi ba, kawai tabawa kuke sai ku ga sun mutu. Me yasa? Yace da izinin Allah ake wannan aikin. Shi yasa manzon Allah ba ƙaramin mutum ba ne, annabi Muhammadu. To ka gaya mun wannan a ce wai takobi ya riƙe, kaga in ya sara mutum ɗaya kaga duka sun mutu kenan. Idan har zai ɗauki kara tankan dabino ya kaɗa ma wani, Wannan dukan ya ce in an raba wa mutanen duk za su mutu, kuma ya jima da mutuwa yake wannan magana. To kaga ko da annabi ya riƙe takobi ya kai sara, to ina tunanin duk wanda aka buga to rayukan wa'annan din na kansa duka za su mutu. To amma wannan ne kawai saboda rahmaniyar annabi Muhammad ba zai duka ya sara ba, don annabi in ya sare mutum to dole kai dan wuta ne, dole sai ka shiga wutan jahannama. A sahabbai ma akwai wanda Allah musu wannan damanan, in takobin su ya sare ka kawai kai haƙuri, kai haƙuri kawai, sai da takobin su gaskiya ce ba ta wasa. Allah ya taimake mu. To shine Allah subhanahu wataala yake faɗin wannan magana, yake cewa ai na cika alƙawarin, ba gashi ba manzo Allah tabawa yake kawai da kara a zarar rai, gashi kuma sahabban kawai sai ku yi dan wanda ba ku ga mutum ya faɗi ya mutu, kun san ya aka ya faru? Allah yake cewa haka ya faru ne bi iznihi, da izinin Ubangiji. Hatta idza fashiltum, har lokacin da kuka fara jin tsoro, bayan Allah ya ba da wannan daman an yi nasara, arnan sun fara juyawa sun fita da gudu, sun ce mu 3,000, ku duba ina su 600 da wani abu, amma he barna barna suke mana, ko arna suka fara gudu, kafa me kaci ban baka ba, me na ci ban baka ba, gudu kawai suke, sai sun razana. To Allah ya ce su kuma bayan nan sai kuma fashiltum, ko kuma kuka tarwatse, wata nasa'atun, kuka fara jayayya akan umarnin Annabi Muhammad. Annabi ya ce wasu Abdullahi bin Jubairin su hau kan Jabalur Rumati su tsaya su tara wajen, wasu suka sauko suka bar mutane kaɗan akai. Allah ya ce to me yasa kai wannan abu? Wa asaitum, kun saba al'amarin Annabi Muhammadu, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima, kun fara gudowa, kowa yana cewa a ganima ne za a kwasa, kar a kwasa banda ni. Abdullahi bin Jubair ya ce ku tsaya akan nan, anan annabi ya bar mu, ku kuma ku ce a ai ina ganiman nan kana ganin da a kwashe ba mu, ai wallahi mu je, ai annabi ya ce za mu yi nasara, kuma gashi sun gudu mun yi nasara. Abdullahi bin Jubair su suka zauna akan wannan wajen, su kuma arna suka zo suka bi suka daddatsa su, suka yi occupying din wannan wajen, sannan kuma suka yi shata wa sahabban annabi, suka dinga kashe kowa. To Allah ya ce me yasa aka muku wannan kisan? Ai shi ma kisan an muku ne sai da kun saba umarnin annabi Muhammad. Shi yasa saba wa manzon Allah ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ya ce minkum man yuridu dunya, a cikin ku tabbas akwai wanda duniya ne a ransu, shi yasa suna ganin duniya sun gagara haƙuri. Wasu sun fito ne raka manzon Allah yaki dan duniya. Wa minkum man yuridu al-akhirah, a cikin kuma akwai wanda ba a duniya suke nema ba, lahira suke nema. Su ne irin manyan sahabban da suka rabu tare da Annabi Muhammad, kamar irin su Abdullahi ibn Jubair din, da wanda suka tsaya akan wannan dutsen, suka bi umarnin Annabi, suka kau da kai, suka kau da kai akan ganima. Allah ya ce summa sarafakum anhum, amma duk da haka sai Allah ya kau da kanku akan kafirai, kuka gangaro daga kan dutse kuka bar su. Allah ya ce na yi haka ne liyabtaliyakum, dan ya jarabce ku. Kun saba umarnin Annabi, to Allah bari ya nuna muku cewa duk ran da kuka saba Annabi Muhammadu za ku mutu, kuma ku yi mutuwa ba ta inda kuke so ba. Allah yake cewa laqad afa ankum. Kaji girman sahabbai.
La ilaha illallah.
A ka'ida an mutum ya gudu a filin daga, to ya aikata laifin da ba za a yafe masa ba. Amma su albarkacin manzon Allah, Allah ya ce walaqad afa ankum, na faɗa kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza ko, to na yafe muku. Wallahu dhu fadlin alal mu'minin, Allah na da girman falala akan mu'minai. Wannan aya tana cikin ayan da take ɗauke da abubuwa da yawa. Abu na farko shine tana nuna maka girman sahabban manzon Allah. Sahabin annabi a ce maka yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza na saban Allah, eh, duk ba matsala, yayi. Dama su annabawa ne sahabbai kan, ai ba masumai ba ne ba. Yana ci abubuwan da yake ban mamaki, mutum da ya ce ai sahabin nan a lokaci kaza yayi kaza. Ha, kai ko dan uwa, kai ma aka ɗauko babanka ana lissafin shi, an dinga ce lokaci kaza yayi kaza, ba kai ba tukunna. Kuma dukkaninmu wai me yasa Allah ya yi istighfar ne? Ba dan yafe mana ba ne ba? Me yasa Allah ya ciro annabi Muhammad ne? Domin ya mana rahama ne. Sahabban nan sun ce la ilaha illallah, sun raka annabi yaki, sun zauna da annabi. Kai kullun cewa kake ai duk wanda ya ga annabi ya tsira. Kai kuma kana ga wanda sun ga annabi, sun zauna da shi, sun ji rayuwa da annabi, sun taimake shi, kace su kuma yan wuta ne. Ashe ba a ce sahabi ya aikata kaza saka sai ya shiga wuta, ai yayi ƙarya. Ah, to aka ce ba zai ƙarya ba? Wani nassi ne tace ba zai ƙarya ba? A sahabbai akwai wanda aka samu ta yi zina, akwai wanda aka samu yayi zina. Mu je makaranta kissan algamidiyya, zina ta yi, Ta zo ta samu manzo Allah ta ce, ya Rasulullahi, asabtu haddan faqimu alayya. Annabi, ni fa na yi laifi, haddi ne, a daura min hukunci. A wani ruwayan aka ce har ciki ta yi, ciki ya bayyana. Manzo Allah ya ce a wannan annabi ya kau da kai. Ta sake faɗa, annabi ya kau da kai. Wani ruwayan annabi ya ce ko dai ba ta da hankali ne. Sai shi manzo Allah ba burinsa ba ne gabatar da irin wannan abu. Burinsa an yi dokoki a musulunci ne, an ce a yanke hannun barawo ne dan kar ya sata. Ba musulunci jira take kai sata a ɓoye a yanka ma hannu ba. Kamar yadda yanzu hukumar Najeriya kusan da yawa haka suke. Ana gani za ka yi laifi sai a barka, a ce ku bashi sai yayi. Kana yi a harbe kai, a ce ai yayi kaza ne. Wanda a ka'ida gwamnatin da suka ci gaba masu kiyaye haƙƙin ɗan adam jira suke yi kafin ka yi laifi su zo su gaya maka illa, in kai fa za mu maka kaza, ka yadda mu maka kenan, a hana ka kuma da ƙarfin tsiya. Sai in ba yanda ka iya ne tukun sai a kashe ka. Amma kuma yanzu ba haka ake yi ba. Sai a barka. An ji labarin da ku yi zanga-zanga, eh, ku bar su su fita zanga-zanga, ku laɓe, ku laɓe. Idan sun fito ku fito ta bayansu. Sai an gama ya ce ai a doka an ce duk wanda ya kaza kaza ne. An ji labari kusan gaba ɗaya ku ake wa 'yan ƙasan. Saka to mu yi ƙoƙari dukkan wani abu Allah ya taimake mu, Allah ya samu cika da imani. Wannan akwai bayani akan wannan, gobe da mu tashi akai. Allah ya kafe mana. Akwai tambayoyi? Na'am. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Allah. Tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Da farko muna ba da haƙuri ma dukkan wanda suka turo tambayoyinsu, ganin ba a kakkaranta da yawa ba. Muna bin abin ne tsari bayan tsari hakan nan. Mai tambaya na farko yana cewa, tambaya na shine, akramakallah, na ji an ce ba kyau kiran sunan Allah a makewayi. Ko da mutum zai cire kaya, da yake akwai addu'an da ake cirewa, amma na so shi ya min jawabi.
A kiran sunan Allah a makewaye?
Na'am.
Ai daga cikin addu'an shiga bayan gida mutum zai karanta Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'isi.
Na'am.
Allahumma din ai sunan Allah ne.
Na'am.
Allahumma ma'anansa Allahu. To ya Allahu sai a ce Allahumma. In ka an ce Allahumma ana nufin ya Allah. To mutum ya kira sunan Allah ne ya yi shiga bayan gida. Shi ai mumini ba inda za a raba shi da zikirin Allah.
Na'am.
Makewayin ba a cikin ka yake ba? A yanzu Allah don da ya shiga makewayi, ai kafin ya fita ya shiga makewayi, wajen ba makewayi ba ne, kai ne kawai da shi makewayi. Saka musulmi ba a hana shi yin zikiri a kowane yanayi yake ciki.
Na'am.
Abin da ba yi a bayan gida kidayayyu ne. Sallah ba za ka shiga bayan gida ka je ka yi ba.
Na'am.
Haka sannan mutum ba zai shiga bayan gida ya kama karatun Alkur'ani ba. Tir tir yana karanta Alkur'ani. Ba zai shiga yana yi ba. Amma kamar irin su Falaki, Nasi, abin ban tsoro ya kama ka, a fara da guri. Ko ba haka ba? Kana bayan gida kaga kamar wani kalan gwaigwai gwaigwai ko wani abu ya zo yana so ya kama ka, ya za ka yi? Ai sunan Allah kawai da gudu. Kama Falaki da Nasi, kama Ayatul Kursi. In bai bace ba ka sake ɗauko wani abin da ka iya ka ci gaba da yi. Ai ba zai yi ba, ai ba wasa ai. Saka zikiri, zikiri Allah ya ce mana wa yadhkuruna Allah, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mutum ana son kowane yanayi zikiri. Hatta lokacin jima'i Allah bai ɗauke wa mutum ya zikiri ba. Hatta bayan gida ba ɗauke mutum ya zikiri ba. Amma sai da abin da ake so zikirin ya zamto a zuciyar mutum yake. Sai haka manzo Allah ya ce ni ba na son na yi zikiri ba tare da ina cikin tsarki ba. Allah ya taimake mu. Na'am. Eh to cikin ɗayan yake.
Yawwa. Mai tambaya na gaba yana cewa tambaya ta game da Tijjaniya ne. Shin na malam, na ji ka yi jawabi game da wazifa, ba a duba waya, ba a karanta wani abin da yake gaba, ba a shan ruwa. Shin idan dan yi lazimi shi ma haka ne ko kuma?
Duka ba a yi. Ai shi a ka'idan wurdi ana son mutum ya mai da hankali zuwa ga zatin Ubangiji. Idan za ka ci abinci ka tsaya ka ci abinci. In za ka sha ruwa ka tsaya ka sha ruwa. Amma idan ka shiga wurdi kana kiran sunan Allah, to ba a son ka kwaba da wani abu kuma wanda yake na wasa. Allah ya taimake mu. Idan kuma kana so ka ci abinci ne, kana so ka yi wurdi kana cin abinci, ka ce bismillah ka ci abinci. Ko ba haka ba? Shi da ma wurdin cin abinci shine bismillah. Ko kana cin abinci ne, manzo Allah ya ce kai loman farko, kai na biyu ka ci na kai bismillah, ka ce bismillah.
An ce Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yadda. Shi Usman bin Fodiyo ba? Daga cikin abubuwan da ake rawaitowa wanda yake nuna maka shi tsayayye ne akan lamarin Allah. Wani ya zo ya tambaye shi, aka ce akramakallahu, mutum ne ya yi loma, ya fara cin abinci har sai da ya loma uku, sai ya tuna bai bismillah ba. Ya ce sai he ana uku. Ya ce to wannan kuma ya manta har ya kai na huɗu bai bismillah ba. Ya ce he ana huɗu. Ce har ya kai na biyar, ya ce ai mumin na yin loma biyar. He ta loma har biyar. Bai ji ya ƙoshi ba. Tashin hankali. To mutanenmu na yanzu in ka ce ya loma biyar zai ji an ƙoshi, ai yana ma loma in ya bari. Ka je gida abinci ka suna raba malmala gida biyu. Ko ba haka suke ba? Ko dai ba aibi ba ne, amma dai yayi yawa. Yayi yawa. Allah ka yafe mana. Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Alhamdulillah.
Fatiha. Alhamdulillah.